Mustapha Audu Umar mai Kibla FM ya lazumta wa tawagar Ɗan Bello sun taka kaya tare da neman su fito su bayyana duniya kuskuren da suka tafka. A cewar sa, duk wanda duba kewaye-kewayen da suke, duk da sun tabbatar da cewa Sheikh Abdullahi Bala Lau bai saci kuɗin kowa ba, bai cinye kuɗin kowa ba, amma kwane-kwanen da suke so suke su jingina masa hakan. Me zai hana su fito su nuna duniya cewa bayanin da suka yi a baya kuskure ne? Hakan ya biyo bayan tattauna da Mustapha Audu Umar ya da su mai dogon zango a cikin tasharsa Kibla FM, amma kuma sakamakon maganganun su basu ba da wata fa'ida akan abin da suke so su tabbatar ba. Ɗaya daga cikin malaman ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna yayi magana da yawun dukkan 'yan izala na Najeriya da dukkan dubunnan masallatai da makarantu da ke ƙarƙashin ƙungiyar izala. Sun yi Allah wadai da abin da Dan Bello yayi na jingina ƙazafi ga Dr. Abdullahi Bala Lau. Ya buɗe magana sa da goranta su Dan Bello da cewa ba su san waye Sheikh Abdullahi Bala Lau ba. Duk waɗannan bidiyoyi zan saka muku su a jere. Bari mu fara da maganganun shi wannan malami domin maganarsa ta fi takaituwa. Daga bisani sai mu biyanta da hirar da aka yi a Kibla FM.
Yan uwa, kila waɗannan bayan Allah ba su san wane ne shugaba Bala Lau ba. Wai duk wannan abin da kuke yi, wannan maganar da nake faɗi ni Abdul Basir, wannan magana a abin da na sani ne, ina yin ta da yawun duk ɗan izala, ɗan izala, cewa a shugabanninmu na jihohin nan 36 da Abuja da muke da su, har yanzu babu wani daga cikin shugabannin izala da ke tattare da ku akan wannan, kuma mun yi Allah wadai da ku. Ba wai wannan ba, a ƙalƙashin shugaba Bala Lau muna da masallatan juma'a, muna da masallatan juma'a guda 9,233. Dukkan waɗannan masallatan juma'an gaba ɗayansu, da su da na'ibansu da ladanansu da mamunsu, babu wanda ke tattare da ku a cikin wannan abin, kuma babu mai buƙata ku gaya mashi wannan. Ƙarya nike? Babu wani wanda ke tattare da ku, kuma kowa ya yi Allah wadarai da ku. Mun yi Allah wadarai da ku. Muna da ainihin wato masallatai na ainihin wato kamsu salawat, masallaci 5,317. Dukka waɗannan limaman babu wani mutum ɗaya, babu wani limami ɗaya wanda ke tattare da ku a wannan tafiye, babu wani wanda ke goyon bayan ku. Dukka sun yi Allah wadai da ku, kuma suna addu'a Allah ya tarwatsa wannan tafiya taku, kuma ba ma goyon bayan wannan abin da kuke. Abu na gaba, muna da makarantu mallakar izala, makarantu mallakar izala, makarantu na izala, ba wai waɗanda suke makarantu na ahli sunna ba, a'a, wannan na izala ne. Muna da makaranta 3,884. Dukka waɗannan makarantun, da maza da ke karatu da mata da ƙananan yara da kowa, duka mun yi Allah wadai da ku da wannan abin da kuke yi, kuna jingina shi zuwa ga shugabanninmu, zuwa ga ƙungiyarmu. Kai, kuna son ku jingina wa musulunci, ku zubi da mutuncin malamai, suna Allah wadarai da ku. Ba wai wannan ba, idan gaskiya ne aiki kuke yi wa ƙasa, in gaskiya ne kuna yi wa ƙasa aiki. Kafin wannan, bari in rufe da wani abu guda ɗaya. A wannan Ramadan din, ka san ha abin da yake cewa Dan Bello, wai waɗannan su ne malamanku waɗanda suke maku tafsiri. Eh, gaskiya ne. Kaga gabar shi da jin zahin shi, karantawai, karantawai, wannan mu'amalar da ake yi. To a ƙarƙashin shugaba Bala Lau sai da muka yi posting na malamai masu tafsiri, malamai masu tafsiri, malami 1,800, 'yan manta, 'yan kan na manta, malami nawa? 1,800 cikin Najeriya da waje, da alarammominsu gaba ɗayansu, babu wani malami ɗaya da ke tattare da ku da irin wannan fikirar da wannan tunanin naku. Kowa Allah wadarai yake yi dawa da ku. In gaskiya ne, mu ji ku kuna yada tafsiranmu. In gaskiya ne, mu ji ku kuna tarayya da mu wajen tallafawa marayu da irin abubuwa da ake yi na alkhairi. Saboda akwai tarin malamai da yawa, zan so kuma in dai hakan ne a ce kowa sai ya ce wani abu, don kowa yana da me, yana da abin da zai ci. Allah maɗaukakin sarki nake roƙo ya tara mu cikin alkhairi na abubuwan da muka faɗi daidai. Allah maɗaukakin sarki ya gafarta mana kurakuranmu. Allah maɗaukakin sarki ka ainihin wato tsare mana da'awanmu. Allah ka tsare mana malamanmu na sunna. Allah ka tsare mana addininmu.
Allah Maɗaukakin Sarki, ka zaunar da ƙasar nan tamu lafiya. Allah Maɗaukakin Sarki, maƙiyan wannan da'awa, Allah Maɗaukakin Sarki, na bayyane da na sarari, Allah Maɗaukakin Sarki, kai mana maganinsu, ka ci gaba da bamu nasara. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammadin wa ala ahlihi wa ashabihi wa zuriyatihi wa sallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam, Brother Fuad.
Ya kake, ya kuma iyali?
Alhamdulillah, muna lafiya, Brother Fuad, da fatan kuma kuna lafiya.
Mu kuma muna nan lafiya kalau, alhamdulillah, mun gode wa Allah azza wa jal. Wato Brother Ibrahim, in ka tuna akwai wani maganganu da aka saurara ta yadawa game da Sheikh Abdullahi Balalau, wanda shine shugaba na wato Izala na Kaduna. Wannan abin da aka soma yayyadawan, wasu mutane shi suka doki abin kaman kila gaskiya ne, amma wasu adilai suka ci wannan abin bai kama da shi ba. Wasu mutane kuma da yake suna fada da shi, da yake akwai saɓani tsakanin su da shi, su kuma suka ta promote abin, suna push abin, suna push abin. To kai Brother Ibrahim da sauran, ina tambayanka, in Allah ya sayar da kai yanzu nan, in ya tambaye ka, ka kawo hujja wanda yake za a auna gaban azza wa jal da kai da Sheikh Balalau kamar yana shi barawo ne, ina hujjanka? Ina son ka kawo shi nan kan Kibla FM. In abin ya fail nan ganga kan Kibla FM, to ka guje wannan abin nan tun kana duniya kafin ka kai can da wannan jita-jitan nan. Akan haka, Brother Ibrahim, muna jiran ka na hujjojinka.
To, Brother Fuad da wanda suke sauraro, na farko wannan ƙalubale da ka wurga mun ɗin, ni bana daga cikin wanda wato suke ce masa ɓarawo daga farko dai kenan.
Baka ciki, to.
Kaga babu buƙatan kawo hujja.
To kana cikin wanda kuke yadawa ko baka cikin wannan kuma?
Bana ciki, Brother Fuad. Ni dai ina da nawa ra'ayi akan, na'am, yawwa, ina da nawa ra'ayi akan wannan al'amari da yake ta karaɗa social media, ake cece kuce a kai a game da shi, wato Sheikh Abdullahi Balalau. To, Brother Fuad, a ƙa'ida shine idan ana zargin ka kan ka aikata abu kaza, abin da za ka fara wanke kanka ko kuma wanda ya zarge ka shi ya yi zargi, to kai ne yake ya rage maka ka kare kanka. Idan na ce maka kai Brother Fuad, ko kuma in na ce wane ya ci tuwo, to kaga idan kai ka san baka ci tuwo ba, za ka je.
Wannan Kalma ne da na yi amfani da shi kafin mu hau kan shiri, ka zo za ka use ka make point against na. Kaga Ya Wannan ya nuna kaman ka zo gaya kenan, tun da ni abin da ni na faɗi maka ta kasa shi za ka doki ka make point da shi.
Na cire. Na cire.
Nan ma ka nuna kaman ka zo gaya. Bismillah, muna jin ka.
To, yau ka saurare ni, idan na ce Brother Fuad ka ci tuwo,
Magana da ni na faɗi maka ne.
Baka ci tuwo ba.
Ka yarda wannan misali ni na baka?
Barin karasa, Brother Fuad, ka yi haƙuri ka saurare ni. Eh, ka saurare ni. Na masu saurare suna ji. Misali sai na ce Brother Fuad ka ci tuwo. To kai ne ya kamata ka nuna wa duniya cewa baka ci tuwo ba. Ni na ce ka ci tuwo. To sai ka kawo hujjan da dai gamsar da mutane cewa baka ci tuwo ba.
Kai kai.
Na'am. And then idan muka koma kan wancan abin da yake faruwa din, wanda ya zo ya kawo wannan hujjoji na cewa bai kira Malam Balalau da sunan ɓarawo ba. A duk abin da ake magana babu inda aka ce Malam Abdullahi Balalau ɓarawo ne. Sai dai ana ganin cewa an yi abu ba daidai ba, shine inda aka ce a sa ba a sa daidai ba, ko kuma an ce a yi amfani da ₦100 aka yi amfani maybe da ₦1, ko kuma an yi delay. To kaga shi da ya fito yana magana, inda duk maganganu ɗin suka fito shine wanda ake zargin ya yi abun sai bai ƙaryata duk wannan allegation da aka kawo a kan shi. Kaga babba abin da ya kawo tambaya kenan. Da aka zo wanda ya kawo magana nan daga farko, Sheikh Balalau, da ya fito kare kanshi aka yi hira da shi, ba audio ba video, ana ganin shi yana magana, sai ya ce kwata-kwata wannan abun ƙarya ne. Wannan abun completely ba haka yake ba. Ko kuma wannan account da aka nuna ba nawa ba ne.
Ko kuma wannan kuɗi da aka tura ba account ɗina aka tura ba. To kaga duka magana ya ƙare. To sai ya nuni da cewa kawai ana so ne a ci mutuncin malamai. To malamai ba sa kuskure ne, Brother Fuad? Malamai ba ma'asumai ba ne. Malamai sukan iya daidai, sukan iya ba daidai ba. Tunda shi wato Sheikh Bala Lau bai fito ya nuna cewa wannan abun ba nasa ba ne, to kaga dole mutane su nuni da cewa eh, to kaga malam bai yi abin da ya kamata a yi da wannan kuɗi ɗin ba, ko kuma a'a, malam ya yi wani abu wanda ba haka ba ne, inda ga maganganunsa sun zo duk bai karyata wannan maganganu ba. To amma ka fito kuma ka ce ma malam ɓarawo, shi ma wannan kuma kuskure ne. Sabila da menene? Wannan aiki ne aka bashi, baka da tabbacin cewa bai yi wannan aiki kwata-kwata ba.
Brother Ibrahim.
Bai yi wannan aiki kwata-kwata ba.
Baka ya kana cin left and right, ka saya wuri ɗaya. Nan ka support wannan maganan da ake yi kan Sheikh Bala Lau. She ka kawo kuma nan kuma ka zo kana yi kaman baka support. Wannan ba mu so wannan abin. Ka saya kan fahimtar da kake da shi, kamar kai kuma kana gan kamar maganan akwai kamshin gaskiya ciki cewa ya zauna kan kuɗi. Masayanka kenan, ka saya wuri. Domin zan maka bulala, maka bulala. Ina kawo ka.
Ina da ra'ayi, ina ji.
Eh, ra'ayinka kenan. To amma na farko, wannan misalin da na yi maka ta kasan da ka zo kake maganan shi fi da kaman za ka sa kaman kai kake kawo abin, misali ma ba ka je shi daidai ba. Ni na fada, ni zan gyara maka abin da na fada. Abin da na faɗi maka ta kasa shine misali game da tuwon. Na ce kai yanzu nan ka zo ka zauna kan Facebook ko YouTube ko TikTok, shi ka fito da wani magana ka ce wai ni na ci tuwo, kana gama mutan duniya, kuma tuwo nan kuma na ci, wato ya suna abin da ake auna tuwo da shi na kwarya, na ci kwarya shida. Shi ka zo kana gaya ma mutan duniya. Ta Brother Ibrahim, wannan lokacin na muhimmancin mutane su san na ci tuwo. In dai tuwon nan ma, in ba sata ne na je na sata tuwon na ci ba, ina muhimmanci ma ka zo ka gama mutane kamar na ci tuwo? Wannan ma abin tambaya ne. Wani abu na nan da ka zo za ka gama mutan duniyan da bai make sense abin nan, saboda mutum baka da bold, baka ka fito da abin nan black and white. Ka zo kana gama mutan duniya na ci tuwo. Domin yanzu me kake sa duba ni? Kamar na yanzu in ka ce tuwo ƙwaya tuwo wato kwarya shida ka ce na ci. Yanzu menene muhimmanci ka gama mutane na ci tuwo kwarya shidan nan? Kaga Kafin ya zama mummunan abu, she dai ya zama da kamar na je na sata tuwon nan ne.
To bari ka ji muhimmancin.
Amma dai ba kai ka ce na sata tuwo ba, ka zo kana yawo na ci tuwo kwa shi kwarya shida, na ci tuwo kwarya shida, baka da intelligent. What are you doing? Madness kenan. Wannan na bai make sense. Shi yasa abin da ake so a tabbatar shine abin da al'umma ba su karɓi ba, kuma ba evidence abin nan kuma sha Allah ya wanke Sheikh a wato Abdullahi Bala Lau. Shine an zo a nuna dai kamar ya taka kan kuɗin, ya sata kuɗin, ya ci kuɗin. Kaga yanzu da na zo na bubbuga muku, kun zo kun ce ba kun ce ya sata ba, ba kun ce barawo ba ne, ba ku ce ya sata kuɗi ba. To yanzu in dai ba ku fada ya sata, ba ku ce ya sata kuɗi ba, ba nufin ku kenan ba, ba ku ce kuma shi barawo ba ne, ba nufin ku kenan ba. Ashe kun fail kenan. Wannan kuna bata ma mutane lokaci ne, amma shi kuka doki sunan shi kuka saka cikin, kuna son ku ba da wannan impression nan, amma ba ku son ya fito bakin ku. Shi na ce ni Fuad Umar na kamo ku kuma na gama da ku. Bismillah.
To, Brother Fuad, bari dawo kan misalin da kai na cewa kaman ka ci tuwo kulli shida ko malmala shida a yarenmu na nan Bauchi. Yanzu misali, a misalin da ka bayar, a matsayinka na mai gida kana da iyalai, ko kuma a matsayinka na mai makaranta kana da almajirai, sai aka baka tuwo kulli shida, malmala shida, sai ka zauna ka cinye tuwon nan gaba ɗaya malmala shida. Sai kuma ka zo ka nuna ma almajiranka cewa kai, babu tuwo fa, tuwo ya ƙare, ko kuma abu a bani tuwo ba. To idan yanzu mutum a cikin almajiranka nan sai wani ya zo ya fito da evidence, wato hujjan cewa ai tabbas Tuwon nan an baka kulli shida ne ko an baka malmala shida ne. Yanzu abin da ya kamata ka yi, sai ka ce almajirinka na ya ci mutuncinka, ko kuma kai da ka ce za ka kawo hujja ne wanda zai nuna cewa baka ci wannan malmala shidan nan ba.
To kai yanzu
Shi ya kawo hujjansa. Barin karasa, barin karasa, brother boy, ina sauraron ka, ka saurare, barin karasa.
Kai Kai brother, na zabke Sannan gasa ka yau.
Barin karasa. ka saurare, kai haƙuri. Kai shi yawa, ka saurare yawa. Kai ka ce baka ci tuwo ba, amma ni na almajirinka na kawo evidence na cewa ka ci tuwo kulli shida, kuma na tabbatar. Amma kai ka ce ma iyalanka ko ka ce ma almajiranka baka ci tuwo ba. To still kuma da na fito na faɗi wannan al'amari ɗin, na kawo don da kake cin tuwon, na yi bidiyo ɗinka, na ɗauki hoton kana cin tuwo ɗin nan. Hoto ne ƙiri-ƙiri, ga ka kana cin tuwo, na zo na saka. Almajiranka suka ga, eh, malam, ga malam yana cin tuwo. Da malam ya zo kare kansa, sai ya ce a wannan abin da kai na zo na yi na nuna ka kana cin tuwon nan fa cin mutunci ne, zubar da kiman malamai ne, kuma idan ban zo na janye ba zan iya ɗaukan mataki a kaina.
No.
To shin malam ya tabbatar da ya ba da hujjan da zai nuna cewa bai ci tuwo ba?
Ka faɗi.
Ai abin da ya kamata ka kawo shine sai ka kawo hujjan da zai share cewa ba tuwo kaga nake ci ba. A'a, ruwa nake sha ko kuma lemo nake sha. To amma ta ka tabbata tuwo kake ci, na zo na nuna wa mutane kuma sun tabbatar tuwo kake ci, kuma baka kawo ba. To wannan shine a taƙaice abin da yake faruwa akan wannan kadiya.
Kana ji na, kai na zabke ka, in gasa ka, sun soya ka kai on Cable FM yau insha Allah. To wanga misalin da kai duka bi shiga bau. Kaga na gaya maka, Ubangiji ya wanke bawan Allah na Sheikh Bala Lau da wannan abin da aka so a yi. Azza wa Jal shi ya wanke shi, domin in mutum ka use common sense, muka doki misalin da kai nan example, na ce maka bai shiga, yana nan ne kamar kai ka zo wai za ka kawo hujja kamar wani ya ci tuwo, she ka fito kasuwa, amma da ka fito kasuwan nan she ka ce she Brother Ibrahim wai ka zo da hoto, hoto da ya nuna malam ya ci tuwo. To in this case nan, abin da Brother Ibrahim yake nuna hoto a wato hujja kan abin da ya sa shi yake gan kaman Sheikh Bala Lau ya aikata abin, wai hoto takarda ka za ka gwada mishi. Na farko muka yi zancen hoto, hoton nan ma da kake ce an kawo nan, ka gan hoton shi Sheikh Bala Lau da fuskan shi kan wannan takardan, ka gani? In zance hoto ne, ka gan shi? Ko an kawo maka wani hoto ne ka gan ka Sheikh Bala Lau an doki kuɗi an sa hannun shi kuma ya cire kuɗin nan ya je tura nan, ka gan wannan hoton nan? Babu, ba ka gani ba. Shi yasa misali da hoton nan bai taso ba, bai taso ba. Kamar ka ce wani ne ya ci tuwo, ka ce ya ci tuwo ƙwaya wa, ya za mu ce kwariya shida, da aka ce ka kawo hujjan nan, sai ka je ka kawo kyan shi kwanu, kwanu ka kawo, ba tuwo kan kwanun nan, kwanu ka kawo ka zo ka nuna, kai ka tabbatar kamar wani ya ci tuwo ƙwaya shidan nan, ka tabbatar? Ba ka tabbatar ba. Kwanu ka kawo kake gwada kamar cikin wannan kwano aka ci wannan tuwon nan, amma ina tuwon nan? She kana so mutane su zama wawaye, su yadda kamar abin da kake faɗi wannan gaskiya ne. Kaman wato kai ba annabi ne, ka zo ka kwano cikin wannan kwano aka ci tuwo ƙwaya sunan shi wato shidan nan. Ba mu karɓa wannan nan, ba evidence ba ne. Na biyu, na biyu kuma, banda ba tuwon cikin wannan kwanon nan, miya ma babu. Ka zo da shi gaya, Cable FM ba zuwa gaya, ka zo da shi sai ka ce wani ya ci tuwo, kwanon ga ci tuwo. Wannan takardan da aka kawo nan yana nan ne kamar an zo da takarda ne a wani kwano ne da yake empty, ba komai ciki, shi aka ce wo cikin aka ci tuwon nan. Wannan ba hujja ba ne. Abin da ya kamata ka yi ne, sai ka kawo video ga Sheikh Bala Lau kai yana cin tuwon nan. To sai mu tabbatar yanzu, to ga video nan, to yanzu bari mu duba tuwon da ke cikin kwanon nan kwarya nawa ne, sai mu ce shida. A kai gaskiya gashi nan ka kawo, an gani an shaida. To haka ake so. To ku cikin wannan ko guda ba ku kawo hujjan nan ba, ba abin da kuka kawo. To yanzu abin da ya ban mamaki, wani ke gaya mini wai yanzu kun ce wai a zo a yi rantsuwa da sauransu. Brother Ibrahim, Ai wannan abin nan bai taso ba. Nigeria, in dai ka ce a zo a yi rantsuwa kuma a yi karya, ina ce ka samu mutane daga Nigeria da za a yi wannan rantsuwan karyar nan ya fi kowane kasa duniya. Shi yasa baka zuwa kawai ka jefa wani magana haka ka ce no, abin da za ne za a prove abin nan ne. To yanzu alhamdulillah rabbil alamin, abin da idanunmu ya gani, muka yi bincike muka gano shine wani maganan Sheikh Bala Lau ya sata kuɗi ko ya zauna kan wani kuɗi ko barawo ne bai taso ba, kuma da bakinku kun yadda kan wannan maganan nan. Wannan kawai mission accomplished, ya nuna kaman an gama, an gama, domin abin da kuka zo ku yada kenan tun farko abin bai
Ina da abun cewa na Brother Fuad.
Na.
Eh, Kibla FM ne nan ba a zuwa gaya, amma yau na ga kaman ka shigo gaya ka ba takalmi.
Ah, ni ne Ah, gonan Fuad Umar aka ce ba shiga gaya.
Amma Masu sauraro da su tabbatar da wannan.
Gonan Fuad Umar ne ba shiga ba sa takalmin ƙarfi. Ya za ka yi misali da ni. Ci gaba, ci gaba.
Yau dai yawa masu sauraro za su tabbatar da haka. Ka ba da misali cewa da sai a yi bidiyon Bala Lau ana sa kuɗi a hannunsa.
A'a, Ba haka na faɗi ba.
To na ji mamakin wannan magana. A Brother Fuad, kai haƙuri, barin ƙara in na gama
sai ka shiga. Abin da na faɗi, na ce ku kawo video da ya nuna an ba shi kuɗin, shi ya cire kuɗin nan na ya je ya tura shi inda yake ya nuna ya sata. Abin da na faɗi na ce a yi kenan.
To kai haƙuri, ka kwantar da hankalinka, ka kwantar da hankalinka. Kai in ka cire kayan anan sai ka sake taka wani anan. Kai haƙuri, kana ta tattaka su. To bayanin da kai na maganan bidiyo, mu dai a nan ƙasanmu wanda ba mu ci gaba ba ma, Nigeria, wanda comparing to ƙasan ku da suka ci gaba, America, idan har ana bincike a game da allegation na abin da ya shafi kuɗi, hanyoyin da ake bi ba bidiyo ba ne ake bi. Na sani kai ma Brother Fuad, na san kana da masaniya. Abin da ake bi shine ana bin record. Wato menene? Bangaren asusun bankin ajiyanka, ɓangaren ajiyanka, wato asusun da kake ajiye kuɗi ko kuma organization da take
Zaka koma da mu baya fa. Wannan abin da kai faru
mun yi magana kai haƙuri.
Presentation. Ka koma da mu baya.
Kai haƙuri, ina so ai kai ka ba da magana. To kaga tunda har ana amfani da bank account ne, babu maganan bidiyo kwata-kwata, bai kamata a kawo shi ba ma. Shin abin da ya kamata a yi tambaya a nan shine bank account da aka bincika aka nuna, shin bank account ɗin na wannan wanda ake zargin ne?
Shi yasa na ce zaka koma da mu baya, kai kana maimaita maganar da na muka tun yi cikin first episode ɗin da. Abin da ke ciki ya kamata ka gane. Tun da ku yanzu nan.
Brother Fuad, barin kai ƙarshe.
A'a, kana repeat abin ne. Kai tun da yanzu ne ku kun ki kawo takardar nan da yake kun ki zuwa bankin ku je ku tabbatar ma kaman details na nashi ne kuma authentic ne. Na yi magana na severally. Shi yasa kana repeat maganganu na yanzu nan. Ni na so kai yanzu nan kaman ka zo gaya fau. Domin inda ka zo kan wannan shiri zaka ta maimaita ni point ni da na yi cikin program, zaka ta juya kamar da shi naka. Ka zo ga kenan. Kawo wani abu da zaka kare kanka da shi. Aba. Kawo
Brother Fuad, kai haƙuri ka kwantar da hankalinka. Kai haƙuri ka kwantar da hankalinka.
Ka sha wuta yau. Na
Shi yanzu Abdullahi Bala Lau aka ce masa wannan account nasa ne an tura kuɗi naira kaza. Ya fito ya yi denying? Tambayan da nake so nawa na farko, ya fito ya karyata?
In aka zo gida misali, aka zo aka ce baba ya yi sata ko baba barawo ne, ya kamata baba ya zo kasuwa ya zo ya gama mutane shi ba barawo bane ko?
A Brother Fuad.
Ko? Ina tambayan ka mana. In aka zo aka ce baba barawo ne, yara na gida sun ji an zo an ce baba barawo ne, ya kamata ya je cikin kasuwa je sai ya ce kamar shi ba barawo bane, sannan a yada. Ba haka ya kamata yi ba. Abin da ya kamata a yi ne a kawo wannan hujja, evidence kamar barawo ne ko ya satan nan, shi kuka kasa. Shi ne kawai.
Yanzu Brother Fuad, hujjoji da aka kawo, ya za a gane cewa wannan al'amarin ba gaskiya ba ne? Wani hanyoyi da a bi a gane ba gaskiya ba ne?
Karara ne, ai karara ne, ya fito fili mana.
Hanya na farko, ina so in gane na farko.
Zai maimaita magana na kuma zai maimaita magana na. Muna je na farko shine me? Shine me?
Eh, ina ji.
Za ka maimaita magana.
Nake.
Za ka maimaita magana na farko shine me? Abinda na faɗi cikin shi na shi dai zo ya faɗi. Ya san kamar iya birin ya sira, amma ya kawo na shi na gata shi. Kawo na kai na. Ya ila.
Wuta, wuta.
Ni na tambaye ka, ka ce shi in ana so a gane mutum ya rashin gaskiya.
A kana tambaya ne, kana tambaya ne. Okay.
Na baka, sai ka ce a'a babu. To shine na tambaye ka, yanzu wani hanya ne za a bi a gane?
A'a, Hanyan da kai ka faɗi nan, duk wanda suke saurara mu Cable FM sun san ka zo gaya, domin abin da ni na fafada kenan, kuma kai ka ji. Na ce ya kamata a tabbatar da authenticity na wannan takardar nan, ba authenticate ba. Duniya kowa ya ji. Na ce in aka authenticate wannan lokacin nan mun samu wani abu, takardar da ke da value kai. Amma in kai ka zo da takardar ka ce gashi nan, bai da wani value, domin ba wani na sakiya independent body da ya je ya verify wannan abin da na farko.
Brother Fuad.
Na biyu, in ka kana son ka yi shi individually, in ka karɓi takardar nan, abin da ya kamata ka yi ne kai kanka tafi wannan wurin na bankin nan da kuma issuing wato agency na ka verify kamar takardar nan da kuma details da ke kan nan kuma authentic ne. Duka ba ku yi ba, har yau ga har gobe ga ba ku yi ba. Amma kun zo kuma kun doki sunan baban kun sa sakiya, kuna ta yi, kuna ta yi, gashi yanzu she Ubangiji ya wanke shi, sai kuka rikice, kun rikice yanzu ka zo.
Broda Fuad, kai haƙuri, ka ji ni, ka ji ni.
Na'am.
Banki ne suke da hakkin su tantance wannan takarda ba a yanda ka faɗa kuma a normal abin da ya kamata.
Ba su kadi ba, ba su kadi ba. Ba su kadi ba.
Yawa, a to misali yanzu bayan banki, kaman wani agency ne ya kamata su tantance cewa wannan takarda ɗin ba mai kyau ba ne ko mai kyau?
Bi mana ba banki ka Ka te banki nan direct ko kuwa a kotu ya yi wannan aiki between those wannan wannan
Yawa, to masha Allah, masha Allah. To court za ta iya independent investigation ta gano authentication gaskiyan wannan takarda. To yanzu da kotu da shi Malam Bala Lau, tun da yana da rai, waye ne zai fi ba wa mutane tabbacin cewa wannan abun mai kyau ne ko mara kyau ne?
To wanda aka zarge shi, wanda ka ce kai ka kama barawo, ka ce wani barawo ne ko ya sata ne, wanda ka zarge shi ka ce shi barawon nan, yanzu na yanzu ga she shi zai je da kanshi, ko dai kai wanda ka ce ka kama barawon kai za ka kai shi wurin hukuma? Ya ke yin shi? Wanda ka ce ka kama barawon nan, kai kamata ka kai shi wurin hukuma. Duk duniyar ilimi haka ake yi. To ku kun ce kun kama, ku kun ce kun kama Sheikh Bala Lau sata, kuma barawo ne yayi sata, me kuke jira ku kai shi hannun hukuma? Ba ku yi wannan ba, shi kuka zo kan TikTok, kan social media, kuka doki sunan shi kuna ta yadawa, kuna wannan maganganun nan. Wurin nan na ce muka ma wannan da kuke yin nan wani abu ne da yake kuna kwaba mishi kashin kare ne kuma sha Allah.
Broda Fuad, Broda Fuad, ni ban taba kiran Bala Lau barawo ba, kuma ni a wanda ma ya fito da takardar nan ban ji ya kira Bala Lau barawo ba. Babu maganan barawo a cikin takardar nan, Broda Fuad.
ai Indirectly abin da kuke imply kenan.
Babu magana.
A dole gudun wannan.
Kuma yanzu Broda Fuad, yanzu idan aka je kotu ana zargin ka da laifi, sai ka fito bayan gaba ɗaya hukumomin bincike sun yi bincike akan ana zargin ka kayi sata, an gama tara fact da hujjoji, ya tabbata cewa baka yi satan nan ba, sai ka zo gaba alkali sai ka ce kayi sata. Alkali da me zai yi hukunci? Kayi sata ko baka yi sata ba?
In kai wanda aka zargin ka ce kayi wannan, musulunci ma hujja ne. In kai self confession kenan.
To Broda Fuad, ai tunda mutumin ne yana da rai kuma ya fito ya yi magana, da ma bai yi magana completely ba ne sai a ce bai ce wani abu ba, amma he ya fito ya yi magana.
Shi yasa na tambaye kan aka ce baba barawo ne cikin gidan shi, ya kamata je kasuwa ya je ce shi ba barawo ba ne, sannan ku yadda.
Da ya magana gaba ɗaya Broda Fuad, maganan ba ɗaya ba ne, ba ɗaya ne da maganan baba wai a'a, wannan magana ne ana zargi ne. Zargi kuma ko menene kai, kotu ne za ta tabbatar da gaskiyan haka ne ko ba haka ba ne. Zargi ne ake yi. Kotu shi za ta tabbatar. Amma kai za ka fara ba wa mutane tabbacin cewa haka ne ko ba haka ba ne.
Ba gaskiya ba haka ake ba haka ake yi ba. Wanda aka accuse ka, kai baka da wani obligation ka je kotu ka je ka tabbatar kamar kai ba barawo ba ne. Ina ake yi wannan abin nan? Duk duniya ba taba ji ana yi wannan abin ba. Shaida the only thing ne kai da ka ce mai shin ka kama barawun nan, ka je kotun koko ka je ka sa hannu wani government agency da suke prosecute waɗanda suke yi wannan abin da sai su prosecute su. Amma ba ka tafi wurin nan ba, ba ka kuma tafi kotun ba, sai ka zo kan social media ka doki sunan mai shin kana ta haka haka da shi, an san emun ka da ajandan ka shine me ka ba mai shi wani sunan da yake bakin suna, ka kwaba mishi kuma kashin kari. Kaga shine abin kawai, ba yanda zaka putin shi, ba yanda zaka putin shi ka ce kaman ba shine emun ka ba. Shi yasa in kuka yi haka nan abin in ba ku shirya ba, shi ga Allah ya wanke mai shi. Yanzu kun ce wa ba barawo ban, kun yadda kuma kaman me ba kuma wato bai sata kuɗi ba. To yanzu me karan me kuke yin kan social media?
Me kuke yi yanzu ga da sunan shi nan? Kawai ya kamata da bawan Allah nan sunan shi ya kwanta, tunda wanga ababa guda biyun ga shi zai sa a kama mutum da laifi, kuma kun yarda kamar bai yi ba. Yanzu me kuke ciki? Menene kuke cikin da sunan shi? Me mana kuna son ku kwaba mishi kashi kenan? Shi ne kawai.
To Brother Fuad, ba magana a kwaba masa kashi ba ne. Maluma suna daga cikin mutanen da ake girmama su a Nigeria.
Gaskiya ne.
Wato maluma especially na addini. Idan Brother Fuad ka muka bibiya, mun san dode ba wannan ne topic namu ba. Akwai al'amura wayanda akwai maluman da akan yi nuna musu yatsa. Da kake maganan baba, akwai baban da ake nuna musu yatsa, amma akwai maluman da in ka kira sunansu a Najeriya, kwata-kwata wannan abun ma ba za ka taɓa alakanta su da shi ba, saboda an san ba sa wannan layi ɗin.
Eh, kamar Sheikh Bala Lau an san ba shi, shi ya kan ga ake sa da kuka kawo sunan shi na san kamar magana na bai ni na mishi kyakkyawan zato kamar bai yi ba.
Hausawa suka ce Barin karasa Brother Fuad, Barin karasa, barin kai aya.
Ina ji.
Akwai maluma wanda Allah ya ji kan Dr. Tauhid Idris Abdulaziz a wannan ɓangare din ya fita zakka, yana daga cikin maluman da aka san cewa Ba sa zuwa.
Amin. Don Allah, don aje batun Dr. Tauhidi gefe tukuna. Doko wani malami daban da shi, domin ka san abin da ya faru nan muna cikin wanga ina, domin ina son ka kawo wani daban domin ni man samu ƙarfin yi magana kan mai shi nan, ban son ka kawo Dr. Tauhidi.
Akwai su Bello Yabo, a Sheikh Bello Yabo daga Sokoto. Shi ma na yabansa. Wannan malami ne wanda an san cewa ba za ka gan shi a ce masa kaza da kaza da kaza ba a ciki. To ka gani, amma akwai malaman da yanzu akwai malamin ɗariƙa daga Sheikh Sharif Saleh. Akwai kuma wani wannan Professor Makari wanda kwanaki mun samu saɓani da shi a fahimta, amma kaga yanzu da ya zo ɓangaren abin da aka shafi na maganan ce kuɗi da hidiman gwamnati ta bashi kwangila, na san baya cikin wannan layi ɗin. Kaga mun yi ra'ayi ɗaya da shi. To akwai irin wa'annan maluma ɗin, Brother. A cikin maluman Izala akwai marigayi Sheikh Giro Argungu.
Me yasa baka mishi irin wannan kyakkyawan zato? Ka taba kawo mishi da sata?
Yawa, akwai dalili.
Ka taba
Ni fa ban ce ma Sheikh Bala Lau ɓarawo ba.
Ka taba kawo mishi da sata?
Har gobe ina maimaita ma.
To tun da baka taba kawo mishi da sata ba, ya kamata ka yi mishi wannan kyakkyawan zato guda gudan da kake ma sauran malaman nan. Wannan haka adalci kenan. Inda ka taba kamun shi da wannan sata ne, shi ne zaka zo kana lissafi baka sa shi ciki. Amma tun da ka ce baka taba kamun shi da sata ba, hakki ne a kanka kai mishi wannan kyakkyawan zato guda gudan da. Wannan shi ne gaskiya.
Brother Fuad, bari sake maimaita wani magana da ɗazu na faɗa. Kotu ita kaɗai take da hurumin ta cewa na ɓarawo ne. Ban yi tsammanin kawai mutum zai fito ya cewa na ɓarawo ba ne a Najeriya. In dai kotu bata fito ta ce wani ɓarawo ba ne. Ko ban yi expecting akwai wanda ya
Wanda ka shaida, wanda ka shaida da idanunka kuma kana ka tabbatar mai shi ya amma dai bai da wani value in dai a husken doka ne. Kai yanzu nan na ce ka taba kamun Sheikh Bala Lau?
Bari ma tambaya.
Ka taba kamun Sheikh Bala Lau da sata? Eh ko a'a?
Ba ni Fuad, ya zan yi kama Sheikh Bala Lau, babban malami, ya zan yi kama shi da sata? Ai bana masa tunanin ma zai sata
ne. Tun da baka taba kamun shi da sata ba, in ka zo kana kawo mini misali wai Sheikh kaza ba mishi wannan kallo, Sheikh kaza ba mishi wannan kallo, dole ne ka kuma yadda kuma kamar Sheikh Bala Lau ma bai kamata ka mishi wannan kallo ba, domin baka taba kamun shi da sata ba. Abin da aka taba kamun ka da shi shine in ya faru kuma shana duban ka da wani danu kamar kila kai ne, kila kai ne, ko kila kayi. To nan ka tabbatar baka taba kamun shi da wannan abin ba, sai ka zo kuma kana bani misali, kai kana gudun ka sa sunan shi ciki. Kai Brother Ibrahim, wannan adalci ne? A wannan bari bari ma abin da kake yin nan, ka ajiye wannan abin nan gefe.
Barin ce wani abu, barin ce wani abu. Dalilin duk da ya kawo wannan magana na ce maka shine duka muna bibiyan al'amuran da yake faruwa a game da maluman Najeriya. Akwai lokacin da aka raba kuɗi da ake cewa kuɗin makamai, wanda an faɗi maluma da aka ba su a ƙasan nan, kuma ba su fito suka musanta cewa an ba su wannan kuɗi na makamai ɗin ba. Sun karɓi wannan kuɗi ɗin. To wannan kuɗi da suka karɓa na makamai kaga ya zama hujja a wurin al'umma, tunda sun san cewa sun taɓa karɓan wani kuɗi na gwamnati. Duk yanzu an ce malami kaza ana zargin ya karɓi kuɗin gwamnati, ba abun mamaki ba ne, tunda an taɓa karɓa kuma akwai rekod ɗin. Su ya kansu maluman Izala ɗin suka fito suke faɗa da maluman ɗariƙa ɗin cewa a rufe kaza a cikin gashinta, domin menene? An ba mu kuɗi kaza, an ba mu kuɗi kaza lokacin shugaban ƙasa ne. To shine abin da yanzu aka fito ake cewa irin wancan abin da ya faru a baya ɗin shine ya sake maimaita kansa.
Da kaman bai taɓa faruwa ba ne fa bro, ya faru. Na sani, ka sani, mutane da yawa sun san abin da ya faru. Irinsa ne ya faru wanda malaman da da ba sa ga maciji juni, ba sa haɗuwa wuri ɗaya akan maganan kuɗi, yanzu an ga suna kare junansu saboda da sun taɓa ci, yanzu ga wani ya zo, da su rufa wa junansu asiri. Shi ne maganan da ake yi a ciki. Shin ya tabbata cewa an ba da kuɗi ɗin? Eh, in an ba da kuɗin, an yi aikin da aka bayar? An ce a yi aiki kaza ne, sai ba a yi aikin ba, kuma an cire kuɗin. Shine ake cewa to kuɗin yana ina? Idan ba a yi ba ne ko contractor ne ya ɓata lokaci, kaga yanzu an tunasar da su ne da su zo su yi aikin. Idan kuma kuɗin ya tabbata ba a bayar ba ne, sai a ce to eh, amma gashi nan mun ga details account ɗin, statement of account ɗin wani kaza, ga kamfani kaza da ta tura da kuɗin kaza. To shin me ya faru? To sai a fito a ce wannan magana ƙarya ne, wannan kamfani bata tura kuɗin ba. To kaga sai a ba da hujja na gaba, tunda wanda ya faɗan ya ce akwai hujjojin da za su biyo bayan aka ƙaryata.
Ji, wannan duka kuna ma kanku jakulkuli ne. Ku dai ku zo kamar mutum ka zo ka saya bakin kofan gidan wani dattijo da 'ya'yan shi, shi ka ce babanku barawo ne, babanku barawo ne. Ta washe gari shi ka ce ma duk unguwan kowa yadda wani ya ce baban barawo da a yadda. To yanzu wa ya ce barawo ne? Wai wani ya zo sai ya yi kara ya faɗi, ba kotu ta tabbatar ba, ba kama baban da sata ba. Sai ka ce baban ya kamata washe garin ya fito ya sai tsakiyan garin ya ce ni ne wani kaza, wallahi ni ba barawo ba ne. An duba baban kaman mahaukaci ne, kuma bai da lafiya. Yasa wannan abin da kuke ce yin nan kuna ban mamaki ma, kuna ban mamaki. Abu ne da yake kun zo da wani abu ne domin a samu wani fahimta, al'umma kuma ba su karɓi wannan fahimtar ba. Yanzu na za ku bi? Kaga shi yasa na ce tun da kun yarda kaman ba barawo ba ne kaman da muka faɗi, kun yarda kuma kaman bai sata wani kuɗi ba, to kaga shikenan, ba ku da wani magana. To yanzu daga wurin nan ya kamata ku san kaman sa sunan shi cikin maganan nan kuna haka haka da shi nan, ko mutum da bai da zurfin tunani ya sa abin da kuke son ku nufi, amma wani abin kuma ba ku ku tabbatar, sai kuka yadda kaman ba bai yi haka ba, kuma ba ku ce ya yi ba. To ya kamata an gama yi. Amma ce na gan kaman wani kunya na so ya kama ku ku yadda da abin nan kaman kun taka kaya. Ya kamata ku yadda kun taka kaya.
To a ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.